Masoyi. Ɗa jarumi mai nagarta masoyi. Farko da sunan Zuljalala, Ar-Rahman Rahimu Allah, mai tsara komai Rabbi Allah, mai raba bayi na da wala, mabuwayi haƙu jalla, Allah abin dogaro na buwayi. Zuljalal wal ikrami, salli ala Badar tamami, salli ala nur zalami, mufitahi darus salami, shafi'i fi jami'il anami, al-Mustafa garkuwa na masoyi. Sada ahalin ainul uyuni, har sahabban baharul janani, almujtaba sayyidul kaunaini, muktafin mudaharul janani, mai kausara jikan na adinani, ya khaliqin rayuwa ta buwayi. Haskaka ƙirji na tabara, yarda da ni domin na tsara, in ɗan taɓo rayuwar sanura, tun daga yarinta ta yara zuwa samartaka a banzara, kafin a aiko shi manzo nabi. Shi jarumi ne mai biyayya, mai nutsuwa, mai kyau da kunya, ga tausayin yara da manya, mai haƙuri da gujewa duniya, shi Rabbi ya tara wa shari'a, ba mai nagartar nabi gumbuwayi. Gaskiya da riƙon amana ya fi kowa mai Madina, tun yana ƙarami nabina ba shi zance annabina, ko in ce yayi magana a samu ƙarya a ciki fa bai. Sannan a fannin riƙon amana ai ya fi kowa mai Madina, shi jama'ar ke ba amana, ya zam sun karɓa ba hiyana, hakan yasa suka ba shi suna da Al'aminu kwaikwayo gun samun. Manzon wanda ya zo da shiriya a lokacin nan jahiliya, ita ce ke taka rawa a duniya, amma fashi mai kyan shirya ya kyamace ta ya juya baya, ko nuna sha'awar koyin ta bai. Ya shagalta nabi da bautar sarkin da shi ne ke sarautar duk duniya tun kan azartar.
Masa umarni domin gabatar da yin kira izuwa ga tutar addinin Islamu bautar buwaye. Bai taɓa aikata kuskure ba, ko da da wasa bai taɓa ba. Ga hikima guna aban zainaba da na larabawa kafu kudu ba, tun ma fa bai zama annabi ba, in yayi hukunci ga su bi suke yi. Ɗan uwana dubi yayin nan da ƙabilun nan suke yin muhawarar waye dace kan yin ko ya fi cancanta wajen yin aikin ɗora dutsen nan bayin Allah mu dubi irin hukuncin da ya yi. Tunda yake bai taɓa shan giya ba, bai taɓa yi ba manzo na rabba, ba ai ba kuma ba za a yau ba, kamar sa ba za a taɓa yi ba. Shi shi kaɗai Allah ya zaɓa, ya tattara wa dukan ɗabi'u na koyi. Bai dogaro da kowa ma'aiki, yakan je da kansa ya yi aiki. Kiwon dabbobi ɗa na kirki, da kasuwanci babu raki, bai gajiya a fanni na aiki, neman halali yake muyi koyi. Da na gaskiyar gata na bayi, aurensa na farko wanda ya yi da Khadija manzo na biyu. A kasuwancin ne fa da ya yi, da dukiyar ta ne da ta ga sauyi, sai ta yi shauƙi na auren nabi. Gudun na duniya rainan suwai ba, kamar ba dan shi aka yi ta ba. Ya uwa kar mu sa ta a gaba, dan za ta ƙare kamar ba a yi ba. A ran ƙiyama jallaraba, sanya mu Allah a ceton da zai yi. Ya ɗauki duk komai da sauƙi a rayuwa ta saba abinki, zuciya ta sa khairul khalqi, babu rabon shaiɗan daƙiƙi. Domin kwasarki na albaƙi ya tsarkake shi tun kan ya zama nabi. Gashi ya taso maraya, marashin sanin idaniya, ma'ana mahaifi da mahaifiya, amma fa wannan ba ta saniya, ya fuskanci matsi da shan wuya ba sai sanda ya fara kiran bin buwaye.
Sabar ya zamto nabi. Kai na riƙe abban riƙayya, mai cikar asali da kunya, ba shi raino na sadiya, mai bin kashi zan wa biyayya. A san ka ni ban ja da baya, komai wuya ko ka sauyi na yanayi. Kai na riƙe manzo masoyi, komai tsanani juyi da sauyi, mai kausara ni yabo nake yi, yarda da ni, ni bara nake yi. Almustapha manzo nabi, kai ne abin taƙamata da koyi.